Idan kana da ɗaya daga cikin wayoyin iPhone da zan ƙirga yanzu nan, babu amfanin sayan wani iPhone a 2026. Wayan da ke hannunka zai biya maka duk wani buƙata. Na farko shine iPhone 14 series, 14, 14 Pro, 14 Pro Max. Duka wayoyi ne masu kyau, wayan da kuma suke da abubuwa da dama a kansu wanda suke da kyau. Ga kuma stainless steel wanda ya mafi abun da aka yi iPhone 17 da shi juriya gurin scratching da faɗuwa da sauransu. Waya na biyu kuma shine iPhone 15 series, 15 normal, 15 Pro da sauransu. iPhone 15 waya ne mai kyau, waya ne mai durability, akan shi aka samu titanium da sauran abubuwa da Apple suka kawo akan shi. Komawa zuwa kan waya da yake da aluminium yanzu kuma za ka iya jin kamar naka ya fi kyau a gaskiya inda kana amfani da 15 Pro ko 15 Pro Max. Sannan kuma burgewan shine duk abin da 17 zai maka, technically wannan waya zai iya yi, amma kuma za ka iya samun shi a kuɗi da bai kai ma watakila rabin kuɗin da za ka siya iPhone 17 ba. 16 series, musamman iPhone 16 Pro da kuma Pro Max. Waya ne mai kyau, batir mai kyau, display, kyamara da sauran abubuwa duka akan shi masu kyau ne. Bambancin shi ma da 17 ɗin ba shi da yawa sosai, kuma shi bai kai 17 ɗin tsada ba. Zai baka biyan buƙata kusan kashi 80 na abun da iPhone 17 zai baka, shi ma zai baka.